لبيك يا حسين مولاي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zan fara da cewa a'azama Allahu ujurana wa ujurakum bi masabina bil Husayn alayhi salam wa ja'alana wa iyyakum min at-talibin bi thari ma'a walihi al-imam al-mahdi min ali Muhammadin alayhi assalam. To yau rana ce ta jaje, ranar alhini, ranar tunawa da abin takaici, abin bakin ciki da ya auku ga wannan al'umma a rana mai kamar ta yau, ranar 10 ga watan Muharram, hijira na da ta 11, wato kenan yau muna 1446, wato in ka ɗebe 61 za ka sami kamar 300 kenan da 85 da aukuwan wannan waƙa. To wannan waƙa ta alamta wani abu da ya faru kafin nan da kuma wanda ya faru bayan nan. Akwai abubuwan da suka faru kafin nan waɗanda maƙiya wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi suka nuna ƙiyayensu tun asalin lokacin da ya fara kira da suka yi duk abin da za su yi su ga sun kawar da shi, bai yi masu ba. Ya hijira, suka bi shi da yaƙi, suka bi shi da Badar, Allah ya ba shi nasara, suka ji zafi, suka koma suka yi koke-koke, ba su taɓa tsammanin abin da ya faru da su zai faru da su ba. Sun ɗauka Badar za su gama da shi ne, kamar yadda babban kwamandan su ya kira rundunar musulmi loma ɗaya a kalata jazoro, ya ce wato kamar fisgar raƙumi ɗaya kawai, shi kenan an gama da su. Sai ga mutum 300 da 'yan kai sun gallabi 1000 da 'yan kai, kuma 300 nan da 'yan kai ba su zo da shirin yaƙi ba, su ba yaƙi suka fito mutum asali. Su ko yanan dubun sun zo da mummunan shiri na yaƙi, kuma sun zo da zafin rai. To suka biyo shi da wani yaƙin Uhud kenan, suka yi ɓarna amma ba su yi nasara ba. Har ma lokacin da suka ga sun tafi suka ce su dawo mana su mutsuke shi kawai. To sannan suka ji labarin ai ya fito da sauran dakarun da dama bai fito da su, sai suka firgita suka koma gida a guje. Suka yi masa gangamin Handak, wanda suka tabbatar da cewa a wannan gangamin baya da za a iya tsira. Don dacin suna su Quraysh ne suke yi, yanzu sun hada da Yahudu da dukkan ƙabilu daban-daban. Aka yi gangami na wani lokacin kimanin mutum ya kai mutum 10,000 suka zo. A lokacin manzo Allah ba shi yana tare da mutane ba su kai 1000 ba, 700 da yan kai kenan. Amma mai Allah ta'ala kuma cikin ikonsa ya sa ainihin ya musu maganin yaƙin. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ta'ala shi masa yaƙi. Na'am, an kwama kamar kwamawa da Ibn Abdul Wud, wanda aka ce shi kadai yana daidai da runduna guda ne na mutum 10. To amma nan aka rabke shi.
To baƙin cikinsu ya yi yawa. To sai kuma aka zo aka yi yaƙin Hunain na Hawazin, wanda shi ma suka yi gangami. Hawazin suka yi gangami wanda suke ɗauko wani irin salo na cewa ba gudu ba ja baya, saboda suna ganin cewa su musulmi in suna yaƙi ba su ja baya. Saboda haka shi shugaban Hawazin ya ce to ai su ma za su iya irin wannan, don wanda duk ya gudu zai gudu ne don ya koma gida. Saboda haka ce kowa zai je yaƙin ya tafi da iyalansa da matansa da 'ya'yansa da ma dukiyansa, raƙumansa da shanunsa da awakinsa da komai da komai da ya mallaka, duk ya kai fagen fama ɗin. In dai zai gudu daga fagen faman ya wuce waɗannan, ya san ba shi da rayuwa, saboda haka zai tsaya yaƙi ba ja baya. To shi ma Allah ta'ala bai yarda ba, sai aka yi nasara kansu. Duk wannan da matan nasu da yaran nasu da dukiyoyin da suka kawo duk suka zama ganima. Aka yi ganima da ba a taɓa ganin irinsa ba kafin nan. To duk nan duk baƙin cikinsu yana ta ruwa. Manzo Allah ya zo da nasara ya buɗe Maka, ya zama ya shigo da rundunar da ba za su iya fuskantar shi ba, suka sallama a dun ba su so. Wasu suka bi ɗau'an, wasu da mafiya suka bi karhan, kawai ka akan cewa ba na'am ba an tilasta musu su shiga addini ba ne, suna da zaɓin su kada su shiga, amma kuma suna ganin in suka shiga za su sami kariya kuma za su sami matsayi. To bayan fatuhu Makkata manzo Allah ya je tushen inda aka wo afuwan, na tsallake muku wannan. Kafin fatuhu Makkata an yi na Khaibar, wanda su tushen gangami Allah ya bashi nasara. Har su wa'annan mutanen suna tsammanin bayan za a yi nasara kan Khaibar, don Khaibar ba su ba ne, ya yi nasara kan Khaibar kafin buɗe Maka. To duk wa'annan ƙarshe wannan addini ya kafu, a ba su tsammani, san ba su tsammanin addinin zai kafu, sai kafu da. To abubuwan da suka yi na hana tabbatan addinin ba abin da ba su yi ba, duk yana nan a sajjale na abubuwan da suka yi, ba kuma a shakkun faɗa, musamman a lokacin da ake fafata da Ƙurayshawa, in ana karanta surorin Makka duk ba wanda ke shakkun ya faɗa abin da ya faru. Amma da bayan fatuwar Makkata da suka zo suka zauna a Madina suka fara zagon ƙasa, to shi wannan ne ke da wahalan faɗa. Domin me? Su 'yan zagon ƙasan bayan manzan Allah sai suka zama su ne addini. Ya zama yanzu faɗan wannan ba zai yiwu ba, saboda koda mai tafsiri ne ke tafsirin ayoyin, yana yi a wani gari ne, ya ga aya ta sauka sosai, ya kuma san kan uban gwamna ta sauka, shi kuma shi yana tafsiri a garin gwamna ɗin ne, baya da zai ce wannan ayan ta sauka ta magana uban gwamna munafiki, dole sai ce ta sauka kan wa'insu munafikan da ba a san su ba ne, amma an san su. Haka ayoyin Madina suka zama duk abubuwan da suka yi ta aikata, suka yi ta aikata, suna yi ta ruruwa, yana ta ruruwa, suna tsammanin duk da haka dai za su ima wannan annabi. A sarari da nassin Alƙur'ani za ka tambaye su wahammu bi ma lam yanalu a cikin alwa, wahammu bi ma lam yanalu, me fassarar wannan? Ko tafsirin kowa zai ce maka sun so su kashe annabin, amma ba a faɗin sunayen mutane. Sai aka ce wasu mutane ne su 12 ko su 13 ko su 14 sun yi niyan su firgitar da taguwan annabi a kan irin, kun san irin hanyoyin nan da suke da su a tsaunuka, tsakanin tsaunuka akan sami hanya a kan tsauni a gefe haka, wanda yake in wani abu ya faɗo halaka ne. To sun su firgita sai ta faɗo shikenan daga kan tsaunin, shikenan sai ya zama ya halaka a aƙaba tsakanin tsauni da tsauni. Duk wani tafsirin kowa sai ga maka wani, amma ba zai ga maka sunan mutanen ba. To amma a cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya nuna manyan mutane ne. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu min fadlihi wa rasuluhu. Me yasa suka yi wannan intiƙaman? Domin Allah da manzansa ya Wadatar da su, wato an jawo su a jika, an ba su matsayi. Kaga manya ne kenan. Dama wannan koda a labari ne ake yi, ba tarihi ba, ko da ma ƙirƙirar labari ko kuma labaruka mana tarihi, duk lokacin da ka ji an ce an yi yunƙurin kashe sarki, to fi ma labudda ba wani wanzami ne ko wani mai sai da naman miya ko wani mai sai da dabino su suka kitsa abin ba. Kai ma ba ma sarkin dogarai ba ne, ko ga da sarkin hannun sarkin dogarai, to akwai wanda ya sa shi. In ka bibiya, waziri ba zai rasa hannu ba da ɗan madami. Eh mana, zai so ya dama shi ma. Za ka ga cewa akwai hannun manya a ciki. Duk lokacin da aka yi yunkuri, bayan za a ce wasu ba a san su ba ne suka wannan yunkurin. Wannan tarihi ko abin da ke faruwa yanzu a lokaci kana kuma tarihi, za ka ga gana ne. Lokacin da ka ji an ce wasu sun yi yunkurin kashe wani babban mutum, za ka samu akwai wani a bayan wannan. To shine, to tun da ka ga an yi yunkurin a kashe annabi, bayan da aka ce waɗansu ordinary people, waɗansu gashi ma da nan sarƙwanin ma naqamu illa ana ganahu Allahu min fadli wa rasuluhu, agnahumullahu min fadli wa rasuluhu. Wato Allah ta'ala ya wadatar da su da manzansa, wato an ba su matsayi, suna kusa da annabi. Shine kuma maimakon su gode sai suka ga cewa to annabin ya tafi, su su riƙe al'amarin. Shine to wannan manzan Allah yana barin duniya suka fito da maitansu a sarari, suka yi abubuwan da suka yi, waƙoƙin da shi amma su ma yanzu ana musantawa. In ka ce an yi hujumi akan ɗakin Sayyida Zahara, sun sai mako ba a yi ba, ko kuma sai a daina magana, a ya riga wuce, kuma sai ai ba a san dalilin da suka yi ba, ai ya wasu sun ga wata maslaha ne akan abin da sun aikata. Kamar da wani mai yake ce abin da bai kamata a ce sun yi haka nan ba, amma ba za mu iya sanin me yasa suka yi haka nan ba. To masu denying su wanda suka yi hujumin su sun fi tabbatar da bakunansu. Kamar halifansu da ya zo cikawa ya ce abubuwa uku da ya aikata ya yi burin bai aikata ba, kuma yana nan ba littafin shi abu na sunna. Akwai abubuwa uku kuma da bai aikata ba ya yi burin da ma ya aikata. Daga cikin abubuwan da aikata wanda ya burin ina ma bai aikata ba, har da kwara ɗakin Sayyida Fatima ta Zahra, hujumi akan ɗakin. Ashe an yi hujumi akai, ashe an cinna ma gidan wuta, ashe an kare haƙaƙarinta, ashe an sarayar da janin ɗinta, tayinta, an sa ta ta yi ɓari, ashe an sa ragama a wuyan mijinta an ja shi kiriri a ƙasa, ashe an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza duk. Da amma yanzu har yanzu wannan faɗan wannan ma kamar rigima ne, ba za ka faɗa ba. An yi wannan, aka zo aka kashe ita Sayyida Zahra. Bayan rasuwar manzo Allah aka ce ta dame su da kuka, ta bar garin bayan abin da aka yi mata. Bayan ta cika suka yi murna. Aka zo aka kashe Amirul Mu'minin, suka yi murna. Aka kashe Hassan, suka yi sujudu shukur, har suka kirkiro sallan walha. To duk in wa'annan duk in ana faɗa, in duk sun ɓuya, to wani bai isa ya ce Karbala ta ɓuya ba. Karbala sai ta alamta duk abin da aka yi a farko. Shi sa wani sukan ce, to me yasa kuke ta kuka damu da shi waƙen Karbala ne kawai? Su eh, waƙen Karbala saboda ta fito a sarari ne, sai ta tona abin da ya faru tun farko, kuma ta tona abin da yake biyo baya, ta zama ramzi. Yanzu ta yi wa mutum ya ce, a to wai shi Allah ta'ala da ya aiko manzansa da saƙo ba mai iko ne kan ya kare ba? Sai mu ce eh, haka ne, ya kokara. Mai suka so yi tun farko da wannan manzon tun a Maka? Ku gaya mini.
Sun zo su kashe shi ne, ya kasu ba so su hana saƙon ba, an hana, sun hana shi isar da saƙon. To saƙon ya isar da saƙon, ya kammala, shi kenan zance ya ƙare. Dama abin da Allah yake so kenan, ya turo shi da saƙo ne kuma isa, kuma ya katange shi, ba su iya mashi komai har ya gama isar da saƙon. Saura ya rage musu, ya yi wasiya, ya bar su da wasiya, yanzu ya rage ma al'umma. To al'umman nan da wadda ta ƙi wannan manzo sai ta amayar da duk ƙiyayyanta a ranar Karbala. Duk ƙiyayyansu, duk yanzu Allah ta'ala ya ƙyale su amayar da abin da suke so. An ga cewa Allah ba zai iya karewa ba ne hana wakon Karbala, zai iya, shi mai iko ne akan hakan. To amma me da ainihin ba a ba su suka yi ba, aka dankara musu da ƙarfi akan ba su, aka tafi a hakan. To da ainihin wani zai, in an je ma lahira aka kawo wani aka ce masa ai wannan mugun bawa ne, yanzu ga makomansa, za su ce ai ko su ba su san wani abu dangane da shi ba in ban da alkhairi, ba su ce ba su sani ba. To wannan an ba shi dama ya amayar, sannan sun amayar da duk ƙiyayensu kuma sun faɗa a sarari. Yayin da Imam Hussein ya tsaya yana musu nasihohi, yana gamar da su Allah akan abin da suka sani, suna tabbatar masa. Ya ce ina gamar da ku Allah, ku gaya mini wannan dokin da nake kai dokin waye? Suka ji dokin manzan Allah ne. Kaga sun sani kenan, sun san dokin manzan Allah ne. Ina gamar da ku Allah, wannan rigan da ke jikina rigan waye? Suka ce rigan manzan Allah ne. A bayan da ke jikina na manzan Allah ne. Surken da ke jikina na waye? Suka ce na manzan Allah ne. Kwalkwalin da ke kai har ma rawani, kafin rawanin da ke kai na rawani, suka ce na manzo Allah ne. Kwalkwalin da ke kai na nawa ne? Suka ce na manzo Allah ne. Wannan takobin da nake riƙe da takobin waye? Suka ce takobin manzo Allah ne. To sai wani ya ce wai to kai Hussein, wai me kake cewa ne? Ba mu gane ba, me kake cewa? Ya ce ba zan mamaki ba, an cika cikunan ku da haram. Abin da nake ce muku a taƙaice shine ni dan yar annabin ku ne, kun babu wani ɗan ‘yar annabi a doron ƙasa banda ni, kuma bai kamata ku sheƙar da jini na ba. Suka ce to za mu kashe ka ne saboda ƙin ubanka, don mu rama abin da ya mana a Badar da Hunai. A sarari ya ce to shi yaƙin ba nawa ba ne, don mu rama abin da ya mana a Badar da Hunai. A Badar sun zo menene? Kashe manzo Allah. A Hunain sun zo kashe menene? Kashe manzo Allah. Sai bai kasu ba, sai su ne aka rabke. To yau za su rama. Kuma shi Yazid ya alfahari da abin da ya aikata, ya faɗa a sarahata, ya ce lastu min hindaki illan astaqim min bani Ahmad ma kana fa'al. Ni ba balarabe na cewa Hinda ko ita ce uwar Larabawa. Idan ce ai shi dan Hindaki ne, wato balarabe kenan. Kamar yadda ake cewa Fulani 'ya'yan baje mango ne. To shi ke ne, wato in aka ce dan Hindaki dan balarabe kenan. A wani wato sa ce laisu man hindati, wato shi ba dan Hindu ba kenan. Amma ya Hindakin ya fi, saboda dun balarabe an san shi da intikama, ramuwan gayya. Su sukan bi bashin jini tsakanin gida da gida ko na tsawon lokaci, kun ba su yafewa. Su kuma idan wannan gidan na bin wannan gidan bashin jini, ko wane su za su iya kashewa a jikin ɗan gida, ba lalai wanda ya kisan ba. Haka suke a dai. To yanzu in shi bai ramuwan gayya ba, to shi bai tabbata balarabe ba. Wato yanzu shi balarabe ne in bai rama a kan 'ya'yan Ahmadu abin da Ahmadu ya yi ba. Me Ahmadu ya yi? Me wa waye Ahmad? Manzo Allah sallallahu alaihi wa me ya masu? Ya zo musu da addini. To shi ba addini ya dame shi ba, addini a wurin shi ba addini sun ya zo da wani abu ne da dabarar mulki ya kashe kakanninsu a A Badar aka rabke kakanninsa Utba da Shaiba da kuma ɗan Utba mai suna Walid, wanda ita Hind ta sha alwashin sai ta rama, ta yi shiri da Wahashi akan ya kashe manzo Allah da Ali da Hamza. Ya iya kashe mata Hamza, har ta ce bai ishe ta bai, ya tsaga kirjinsa, ya tsaga ta fitar da hanta ta tauna a Uhud kenan. To yanzu su ma sun rama, ya rama shi ya yi wannan ramuwan gayya in bai intiƙama da ya ce muku shi ba shi a wurinsa an zo ne da wata dabara na mulki, kuma yanzu sun ƙwace mulkin. Shi ya faɗa sarahatan la'ibat Hashim bi mulkin fala habarun ja'a wala wahayun nazal. Banu Hashim sun wasa da sarauta da iko, wato sun fito da wani dabara za su mallaki duniya, to bai ba, to mun ƙwace mulkin. Ba ma wani labari da ya zo, ba kuma wahayin da aka sauka. Kaga tabbatar wannan addinin su kenan. Wannan kuma addinin kakansa ne wanda ya miƙe ya ce ya rantse da duk abin da yake rantsewa da shi, ba wuta ba aljanna. Kuma a gaban mala ya faɗa. Ya kuma je zunguri kabarin Hamza da kafansa, sai dai tambayi dun baya gani a lokacin. Ya ce akwai wannan ganin ma'ana? Aka ce ba da ke gari. Sai na kabarin aka nuna masa, sai sa kafa ya zungura. Ya ce kuma ya Aba Ammar, fa innal ladhina za'atumuna alaihi sara bi aidi subyanina. Mai ya Aba Ammar, abin da kuka yi jayayya da mu akai ya koma hannun yaran gidanmu, 'ya'yan gidanmu. Wato su a wurinsa shi mulki ne, yawa, ba wahayi ba ne, ba Allah ne ya aiko ba, mulki ne, kuma mulkin yanzu sun ƙwace, su mulki suka kwata. To a sarari yake cewa su a wurinsu ramuwan gayya suka yi a kan gaban gida-gida, kuma da cewa yanzu su a wurinsu mulki ne dama ake ƙoƙari a kafa, to yanzu ya zama hannunsu. Amma wani abu da ba su iya ba, inda sun iya, shi ne su dawo da bautan Lata da Uzza da Manata da Hubal. A ranar Uhud kwamandansu ya ce a il Hubal, wato kamar yadda muke cewa Allahu Akbar, shi ya ce Hubal akbar kenan. To yanzu abin da ba su iya ba shine su dawo da gumakan nan su sa su ce a bauta musu ne a yangeji. Wannan kam ba su isa su yi wannan ba, sai suka fake da addinin musulunci. Wannan fa su isa ba. To amma ko shi ma sun so su kawar. Kun san mai a baitu illa dafana dafana, wanda ya ce shi sai ya dafa ne Muhammadu Rasulullah da ake faɗa. Aka ce wani ana ce masa ɗirin mahu ɗan Mugira bin Shu'ba. Shi kawo ruwaya cewa babansa Mugira ya dawo bayan isha daga fada Mu'awiya, ransa a ɓace. Sai ya gan shi ranshi a ɓace, bayan har ma aka kawo masa abinci, ko abinci ya kasa ci. Sai shi ya baba mai faru ne? Sai shi haba, na zo na ji'tu min afsaƙin nas, ko afsaƙin nas, ko a wani ruwa akbarin nas. Ya ce wa nake? Na ce Mu'awiya mana. Na ce masa kaga yanzu mulki yanzu daram yana hannunka, ka fi ƙarfin Banu Hashim, baka jin tsoron wani abu daga gare su, ba su da mulkin komai, ba wani abin da ke hannun su. Saboda haka yanzu ka sada zumunci da su, ko ambaton ka ya wanzu. Wato ma'ana sada zumunci a nan ya kyautata musu da abin duniya kenan, ya masu ɗan kyaututtuka da sauransu. Ya ce ko ambaton ka ya wanzu. Ya ce ambato na yanzu. Ya ce ai Abubakar ya mulki, illa ya ka ce Abubakar ya taɓa mulki, an gama. Umaru ya yi mulki, sai da a ce Umaru ya taɓa mulki, ya an gama. Usman ma ya sai dai a ce Umar ya yi mulki. Amma ɗan Abu Kabsha don bai taɓa cin manzo Allah manzo Allah ba, Dan Abu Kabsha, kusa Abu Kabsha shine mijin Halimatu Sa'diya wanda ta reni manzo Allah yana yaro. To shi suna ce mashi wai dan Abu Kabsha, ko kuma su kira shi da sunan shi Gatsar, ko kuma su faɗi wani suna na daban na izgili su kira shi da shi. Ya ce ɗan Abu Kabsha kullum sai an hau kan hasumiya ana cewa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Ya ce a baitu illa dafanan dafanan, na ƙi sai na bizne na bizne, sai ya bizne Muhammadu Rasulullah. To ba su iya bizne Muhammadu Rasulullah, sai an daina cewa Muhammadu Rasulullah. To wallahi da mutanen nan suna iyawa, da ba don ceton wannan addini da Imam Hussein ne ba, da abin da suka yi kenan. Da sai an ce an taɓa aiko wani annabi sunansa Muhammadu Rasulullah, sai a ce a ina? A ce daga Makka kuma ya koma Madina, a ce ina furub ɗinka? Ko kuma ya zama in an faɗa a jirkita al'amarin, tunda ba su iya ce in ba su iya kawar da annabi ba su jirkita su ce su ne da al'amarin. Wanda suka cewa wani yana tinƙaho da cewa wai da duniya 'ya'yan Abu Sufyan ne da duk sun zama mutanen kirki, saboda ainihin ba wanda ya kai Abu Sufyan duk a cikin al'umma. Don haka ne ma al'umman suka maishe shi shugaba. Wani ga musu Sa'ad bin Suhan ya ce Sa'ad bin Suhan ya ce masa, kaji ubanka Abu Sufyan ba kowa ba ne illa ɗaya daga cikin Larabawa. Ta ina ya fi sauran mutane? Wai sai ba sai dai wannan annabcin da ya zo a wani gida. Wato su in ko kallo su kabilanci ne kawai, ba wai addini ba ne. Wannan addini da ya bula. To daga baya sai suka ce ai su ne ma dangin a su annabin su Banu Umayya su ne dangin su. Kamar ne bayan da aka mulkin Banu Umayya ya kawo ƙarshe, wasu 'ya'yan sarki na Banu Umayya guda 70 sun je sun sami As-Saffah, halifan farko na Banu Abbas, suka yi masa rantsuwan saki. Suka rantsuwan saki ma'ana mutum ya ce in ƙarya yake matarsa ta sako. Ama suna irin wannan rantsuwan, mu a wurin wannan ba saki ba ne. Wato sai mutum ya ce in magarba ta yi bai shiga wannan gidan ba to matarsa ta sako, shikenan bai shiga ba shikenan sai ta fara idda, ya sake ta, wato ta saku kenan. To sai suka yi irin wannan rantsuwan, suka zo su 70 suka ce suka rantse in ƙarya suke ma sun saku. Da wallahi suka ce san ba su taɓa sanin manzan Allah yana da wasu dangi baban da su. Su ɗauka su ne dangin annabi. Wannan fa ba fa da daɗewa ba, wannan ba ma kun ce wannan ya daɗe, to tun ga ba da daɗewa ba ma an yi haka nan. Don akwai wani ba shami da ya tafi Madina ya ga mutane suna bin Imam Hassan, ya ga mutum da ana girmama shi aka ce, sai ya tambayi mutane wancan wane ne? Suka ce Hassan ne. To yana jin labarin Hassan ana baya mashi muyagun abubuwa, ana cewa ana jingina ma Hassan da kuma babansa. Sai ce Hassan ɗan Abi Turab, don haka Mu'awiya yake kiran Ali Abi Turab. In ya hau kan mumbari ya ce inna Aba Turabin qad haddasa Allahumma fal'anu kaza kaza kaza, kul akan mumbari haka na ake, ba a ce masa Abu Turab ake ce masa. Shi Abu Turab laƙabi ne na Amirul Mu'minin, kuma yana jin daɗin laƙabin. Akwai kisan cewa ya taɓa yin sujada ne, doguwar sujada, har irin aka irin hadari ɗin nan mai ƙura, sai da ya butu-butu da ƙuran bai ma sani ba, bai ɗaga da sujadan ba. Sai manzo Allah ya zo yana ce mishi kuma ya Aba Turab, yana sai da ya ɗaga sai ga duk shi yana cikin ƙura, bai ma san an yi ƙuran ba. Amma kun san sun birkita hadisin ko suka ce wai sai da Fatima da Zahra ne ta ɓata masa rai, wai sai ya je kwanta a inuwan dabino, sai aka yi hadari duk ƙura ya lulluɓe shi bai sani ba.
Ashe mutum ya fushi kan je kwanta ne ya bacci? Wato 'yar manzo Allah ita ce ta bashi haushi. Ai wannan akwai matsiyata. Su addinin gaba ɗaya aka so a lalata gaba ɗaya. Ina kawo muku ne batun kisan Imam abin ga muku ba wai su wa'annan masu rantsuwan sakin matansu bayan shekara wajen kusan 100 da mulkin Banu Umayya, don sun shekara kamar 94 suna mulki. To bayan mulkin su ne wannan suka zo suke rantsuwa, su sun ɗauka su ne iyalan annabi. Don haka aka gaya musu, an ce Banu Umayya ne yan uwan annabi. Shi ko Ali badailami ne kuma baya sallah. Ya zo yana faɗa da iyalan annabi akan abin da yake haƙƙinsu ne. Har ma da aka ce an kashe Ali, sai suka ce ai an kashe shi wai a hanyar za shi masallaci ba su ce a cikin masallaci ba, wai a hanyar masallaci. Sai mutane mun sha ma suna ta mamaki, ya fara sallah ne? Wai Ali ne ake cewa yana sallah. Oh oh, farkon wanda ya sallah tare da manzo Allah, ya ce ya yi sallah tare da manzo Allah shekara 10 shekara abin da shekara 7 kafin a yi masa wahayi yana ta sallah tare da manzo Allah. Zaman kogon Hira da manzo Allah ya rutsa yana ibada, kullum Allah yana tare da shi, shi ke kai masa abinci. Amma shi ne ainihin yau ake cewa wai baya sallah. Don haka aka ga haka Umayyawa suka gaya musu baya sallah. Don ga muku kisan Imam Hassan, wannan ba sha mai da ya ga mutane na bin Imam Hassan ɗu, sai ce wancan wane ne? Sai aka ce ai Hassan ne. Ya ce Hassan ɗan Abi Turab. Sai aka ce na'am. Tun zo Abu Abi Turab su a wurin su can a Sham mummunan abu ne, shi ko nan mutane za su ga yabo ne. Suka ce mashi eh. Sai ya matsa kusa da shi, sai ce kai ne Hassan? Ya ce eh, ɗan Abi Turab. Sai ya tofa mashi mai. Shikenan sai su mutanen Imam Hassan sai suka shiga neman su zaro takobi, sai ce a ya ce ya ɗan uwa, na kai bako ne a garin nan, kuma kana da haƙƙin mu ɗauki bakuncin ka. Ya ce me zan yi da kai? Ba na ƙaunan bakon ka ɗaure. Ya ce ai ba ka da inda za ka zo waje na ka kwana. To kun baya da inda zai kwana, akan hanya ke kwana. To sai ya yadda, sai je Imam Hassan ya bashi masauki a gidansa har kwana 3, yana kawo masa abinci, yana ta masa ɗabi'u na gari. Sai shi abu bayan kwana uku ya ce wannan wani irin mutum ne, na ga yana ɗabi'u kamar irin na irin ɗabi'a irin na annabawa, amma kuma gashi ba shi mutum, shi gashi kuma ba mutumin kirki ba, ake da kirki haka. To sai a cikin kwana na 3 ne shine ya ce ya ɗan uwa, ka san ko ni wane ne? Ya ce ina saka mana. Ya ce ba kai ne Hassan ɗan Abi Turab? Ya ce to ka san wane ne Abi Turab ɗin? Ya ce na sani mana, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah ba. To kun abin da aka shuka ma shamawa kenan a kai suka girma, inda ana iya duk da an mai da addinin na haka. Sai ce masa ko kana da labarin manzo Allah yana da ya? Sai ce eh, yana da labari. Sai ce to ka san waye mijin yar tasa? Ya ce bai sani ba. Sai ce to ai shi Ali ɗin ne wanda ka ce ma Abu Turab, ai shi ne mijinta. To ka san ko ka san tana da 'ya'ya? Sai ce yar manzo Allah tana da 'ya'ya? Ya ce shi bai sani. Sai ce to tana da 'ya'ya, ai ni ɗanta ne. Sai ce yanzu kana nufin kai ɗan yar manzo Allah ne? Ya ce ƙwarai. Sai shiru ce kama da mamaki. To shi bai taɓa sana haka nan ba. An ce mashi Ali maƙiyin Allah, maƙiyin manzo Allah ne, baya sallah, ba ma balarabe ba ne, ba delame ne, wata ƙabila can kusa da Turkiya, wanda a lokacin su ba musulmi ne ba. Za ku addu'an Imam Zainul Abidin yana cewa Allah ya halaka Delamawa. To amma yanzu ba wannan addu'a muna yi sai muna cewa Allah halaka Sahayunawa da Amerikawa da Birtaniyawa, mun cancanza saboda yanzu wa'ancan abokanan gaban da ne an bayyana da to wai yana wai shi daga Delam yake. Sai mutumin ba sha mai shiru ci abin ya Sai ce na shigo garin nan ba wanda na fi da ƙi irinka, amma yanzu ba wanda na fi da so irinka. To kun ga muna na kawo muku wannan ku gane yadda aka ɓoye al'amura, aka sawwala mutane wani abu ne addini, suka zauna daram akai. Kuma masu abaitu illa dafana dafana da suna iyawa da sun dafana komi sun tabbatar da wannan. To lokacin da Imam Hussein ya fito mai ya ce a cikin wasiyansa, ya ce ina fitowa ne ba asharan ba wala bataran wala zalima, ba na fito ne da tinƙaho da jin kai da girman kai kenan da kuma zalunci ba, wato irin fitan muluk kenan, sarakunan duniya. Idan sarkin duniya zai je kai hari wani gari don ya murƙushe su, zai shiga ne a tattara runduna, ya wani irin shiga na tinƙaho, ya kuma fita da cika baki, yan ma'abu su ki sama shi kirari, sai shi sarkin sarakai, sai shi mai kaza, sai shi makaza, ya fita yana jin kansa, ya je barna ya dawo. To ba irin wannan fitan ba, fitan azzalumai ba. Ya ce ina fita ne domin neman maslaha, gyara a al'umman kakana. Ina sa gyara ga al'umman kakana, ina sa in umarni da ma'arufi, in hana munkari. To kun ga daga cikin wannan kalmomi na Imam Hussein wajen fitansa, kun ga ya faɗi bene maƙasudin fitansa, domin ya kawo gyara a al'umman kakansa. To ka ji an ce gyara, ka sa alamar ya lalace kenan ko? Yawwa, inda za a bar waɗannan mutanen su zama su suke mulki, to da ɓarnan da suka fara za su ci gaba da wannan ɓarnan ne, kuma za a waye gari ɓarnan nan ne addini, sai sun birkita addini. Kar kai mamaki, duk cikan mun san cewa daga mun san cewa Allah ta'ala ya aiko Musa alaihi salam da saƙo, kuma ya saukar masa da attaura. Amma dubi waɗannan mutane miyagu da suke ta'asa, suna cewa su har suna kawo dalilin yin ta'asansu a cikin abin da suke cewa attaura. Attaura ta ce su kashe kowa da kowa, wai aya ce. Suka ce Allah ne ya ce ku kashe su duk cikansu, maza ku kashe, mata ku kashe, yara ku kashe, dabbobin nasu ma ku kashe, kajinsu ku kashe, ƙwayayen ma ku farfasa. Wai aya ne a cikin Taura. Yanzu kashe-kashe nan da suke, shi Netanyahu yana cewa yana kawo wannan aya cikin Taura. Ce a Taura an ce duk a kashe su. To ba ko shakka ba wannan ayan da Allah ya saukar mu Musa ne? Tabbas su suka rubuta kayan su, ba addinin Musa alaihi salam. Kun ga wannan ta'asan da suke suna cewa su ne mutanen Musa. Su mutanen Musa ne? Yawa. To ga kuma Nasara wanda suke da Ubangiji uku a ɗaya, suke jingiza ma Allah ɗa, suke cewa Ubangijinsu shi Ubangijinsu ne ya zo a sifar mutum, kuma mace ta haife shi, kuma ya ba jininsa don ya ceci mutane, ya tashi sama bayan an kashe shi da gashi nan gashi nan gashi. Kuma Allah ta'ala mun san ya aiko Isa alaihi salam da saƙo, ya sauka masa da Linjila. Wannan abin da suke faɗi Linjila ne? To kar ku yi mamaki, inda ba don kiyayewan Allah ba, abin da za a yi kenan a ce mana shine musulunci ko abin da ya wuce haka. Kuma da mutane su tsaya a kai sai shine addini. To shi Imam Hussein alaihi salam shi ya ceci addinin nan, shi ya nuna ina gaskiya take. Ya yi wannan ne ta hanyar ba da jininsa. A cikin wasiyan da ya rubuta da hannunsa da alƙalami ya sa ya rubuta ya ba ɗan uwansa Ibn Hanafiya, ya faɗi wayannan kalmomin da nake. Sannan kuma baya ga wannan ya rubuta ma sauran dangi, Ya ce duk wanda ya biyo ni zai shahada, kuma wanda ya zauna a gida ba zai nasara ba. Wanda ya biyo ni zai shahada ne, wanda kuma ya zauna bai biyo ni ba zai nasara ba. Tambaya daga wannan magana, mecece nasara? Yawa. In ka zauna a gida ba nasara ka, don addinin ba zai wanzu da zaman ka ba, amma in ka biyo shi kuma shahada za ka yi. Har daga cikin Banu Hashim akwai wanda ya ɗebe 'ya'yansa ya hana su su bi Imam Hussein. Sai ce kana maruwan 'ya'yanka su bi ne, ce a to in dai har in ka tafi kashe ka za a yi, mene amfanin su bi ka? To shi yana ganin da la mahalata za a kashe shi ne, amma shi ne nasara. Kuma kar ku ce wannan ya ɓuya ma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, kuma duk abin da zai faru sun riga an sanar da su zai faru. Ba ya faru ne, Allah ta'ala yana masanin komi, kafin abu ya faru ma yana sanarwa. Saboda haka ya sanar da manzonsa, kamar da wani ruwaya na Ibn Abbas ya ce ainihin suna wani gari Ziqab, sai Amirul Mu'minin ya fito da wata takarda. A cikin takardar ya karanta musu rubutun shi Imam alayhi salam, shi ya rubuta da hannunsa, amma shifta ɗin manzo Allah ne, wato manzo Allah ne yake ga masa abin da zai rubuta, yana rubutawa. Sai gashi a ciki ya bayyana maktal Hussein, ya abin da Karbala, abin da duk zai faru a Karbala, da wanda duk da sunayen waɗanda su shahada. Kuma akwai wani ma da ana ce masa Harsa ma da ya zo ya sami Imam Husaini a wannan falilin Karbala bayan ya kafa sansani, ya ce Amirul Mu'minin ya yi gaskiya, nan muka wuce za mu je Siffin tare da shi, ya ce mana nan ne za ka yada zango, ya kuma ce mana daidai tsakanin wannan, ya nuna mana tsakanin wannan turosan raƙuma ɗin da wancan wani wata bishiyan ƙaya ƙarama haka, ya ce tsakanin nan za ka kafa rumfanka, kuma gashi ka kafa rumfa a tsakanin. Kuma ya ce mana nan wurin ne nan za a kashe wani, nan za a kashe, ya nuna shi har da ma ya ce daidai wurin da za a kashe Imam Hussein, shi Amir Umar ya ga musu gashi inda za a kashe, kamar inda za a kashe Hussein a daidai wurin. Ya ce Amir Umar ya yi gaskiya yadda ya faɗa ɗin haka na gani. Sai Imam Hussein ya ce mashi to gare mu kake ko a kanmu, anta lana am alaina? Sai ya ce la hadha wala zak. Ya ce ba ko ɗaya, ni ba gare ku ne ko akan ku ba, ni ina da iyali, ina da ƴan bukace bukace, ban shirya mutuwa ba. Sai ce to kai maza ka bar wurin nan, duk wanda ya ga ana kashe mu bai taimake mu ba, in ya shiga wuta ba zai fita. To sai mutumin ya tafi abin shi. To shi kenan, wanda yau afuwan na tsallake muku, shi wannan mutumin ya ce Amirul Mu'minin ya ga musu duk wanda za a kashe tare da Hussein gaba ɗaya za su shiga aljanna ba hisabi. Amma sai ce kana tare da mu ne ko akan mu? Sai ce ba ko ɗaya. Allah kiyashe mu tabewa. An ce wannan mutum zai shiga aljanna ba hisabi. To shi ya ce yana da ɗan abin da zai yi, bai shirya mu mutuwa ba lokacin. To shi kenan, ya yanzu dai ba shi, ya riga da irin mutuwa ɗin. Saboda haka yanzu gobe kiyama za a yi masa hisabi, in ya shallake to, in kun bai shallake ba to. Amma da ya dakata da ya tafi aljanna ba hisabi. To shi wannan ya nuna wannan daga abin da shi Amir Umar yake faɗa musu ga abin da zai faru. Sai Amir Umar bayan da ya karanta musu wannan ruwan Ibn Abbas sai ya kuka, su ma duk sai suka kuka. Kun ga sanannen abu ne. Kuma manzo Allah ma yayi kukan Ashura kan abin da zai faru. Yana riƙe da jariri Al-Hussein bayan an haife shi, sai mala'ika Jibril ya ce wannan ɗanaka fanɗararrun 'yan al'ummanka za su kashe shi a wani fili da ake ce Karbala. In ka so zan iya kawo maka jinƙa daga rairayin wannan muhalli. Sai ya ɗebo ya bashi, wanda shi ne ba Ummu Salma ta sa a wani kwalba. To kun ga wani abu ne sananne dama za mu halata. To darasin da ke tattare da Waƙen Karbala yana da yawan gaske. Sai dai mu ɗauki wani janibi saboda muna ɗan tunatar da junanmu ne kaɗan, mu bar wani janibi. To a wannan lokaci namu muna bukatan mu ɗauki darasin da ya auku a Karbala wajen tinƙaran zaluncin zamaninmu. Don ba ma'ana ga jin kawai ka sha tarihi, ka koka tarihi ya wuce, ba abin da ake nufi ba kenan. Ana nufin kai kuma ka lura, kai kuma ta ina ya shafe ka. Labari ake baka don ka ji kawai ko ya shafe ka. Mun san cewa mun da muke cewa Imam Hussein ya sadaukar da ransa ne don ya ceci addinin, kuma ta nan ne ya nuna mana cewa ga inda addini yake. Da ba don abin da ya ba, da ainihin mutane za su ɗauka inda sarauta yake nan ne addini yake. Mai mulki shi ke da addini kuma shi ne za a bi. Za a koma almulkul man ƙahara ne, constitution ɗin jahiliya. In kai kake da iko to kai za a bi, kuma kai ne addini. Kuma ku ji abin nan manɗikin amawa kenan har da malamansu. Ko kwanakin nan ba ku yi suna wannan manɗikin a social media ba? Fita ainihin idan wa'in suka fito suka yi zanga-zanga, ai sun fita daga ɗa'an amir kenan, kuma mutum ya fita da amir kuma ai ya halaka. To kun gani, kun ga manɗikin su ne da ainihin za a zauna akan wannan manɗikin ne cewa ainihin duk wanda yake aka ce masa shugaba to dole wajibinka ne ka bi shi, in kuma in baka bi shi ba ka saba ma Allah. A wancan karin na ma yan bayani ke cewa to ai kun ga Allah ta'ala ya ce waɗi wala waɗi rasula ulul amri minkum, sai suka ce ulul amri su ne shugabanni. Shugabanni su abi Allah abi manzo abi shugabanni, suka ce eh eh. To kuma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To ina tambaya, su wayannan shugabannin naku su ne sadiqin? Za su shiru su ka lallai wannan ko ya faɗi gaskiya ma sai dai ɗaya cikin dubu, mugun maƙaryaci ne. Sai to ai kai kaga Allah ta'ala ce kunu ma'as sadiqin ne, waye wasu wane ne as-sadiq? Sai ka ce Alhaji wane, kai Alhaji wane akwai gaskiya. Ce Alhaji wane nake da gaskiya? To bari in kawo maka ƙaryansa guda 100. Sai ce to a ba shi ba ne kenan. To wane kuma suka ce to shi ma ba ya ce kaza ba kuma ƙarya ne. Ce ai gaskiyan ka ba gaskiya. To wane ne mai gaskiya? To ai kaga kai ta ne baka san da baka san ulul amr ba, shi yasa baka ma san sadiki na din ba. Baya da zai Allah ta'ala ya ce maka kuma a hada, wannan hada din kuma ya batar da kai. Baya da za a ce maka bi ulul amr, ulul amr su batar da kai. Ko ba ku san su ai ulul amr ba. Wannan ulul amr din ne ko aka yanka a Karbala. Ulul amr ne kuka yanyanka kafin yankan Karbala. Kuka kashe Ali, kuka kashe Hassan, kuka kashe Hussein. Ɗaya bayan ɗaya kuma kuka kashe, zunga kashe su ne ulul amr ɗin da aka ce abida. Su ne kuma sadiki na ɗin. Na ga wani ɗan clip na wata 'yar Tunisia tana magana, abin ya bayan sha'awa, take cewa ake cewa to yadda nufin yanzu ke kin zama shi'a? Ta ce eh, kuma ce ta ce ni ban karanta shi'a a littafin shi'a ba, to a littafin suna na gani. Ashe ana ɓoye mana gaskiya ne, kuma gaskiya na a ciki. Sai wannan mai tambayan ta yake ce mata to ba kuna cewa ainihin limaman ku ma'asumai ba? Ta ce eh haka ne. To ki gaya min wane ne ma'asumin limamin ku a cikin shugabannin ƙasashen nan na yanzu? Sai ta ce to ai baka gane ba ne, ma'asuman su ne a Imam Mahdi ake nufi, shine imamin wannan. Ko yana na a cikin, ta ce ita wallahi addu'a littafin Ahlus sunna ta gani. Kuma haka ne yana nan, amma dai ba sai ce ta ce ta gano ba su faɗa ne, ta gano ba su faɗa ne, amma sun sani yana nan a cikin littafin su. Ga waɗanda aka ce an ƙi abin.
Da ainihin da ba don sadaukarwan Imam ba, an fahimta ai, do ainihin kuma muke cewa da a ce misali bai sadaukar ba, sai ya bi sarki, shikenan biyayya ga sarki ya zama hujja, addini ya mutu murus. In ka ga abu ba daidai ba ka ce wannan ba daidai ba ne, aka ce a'a kafi Husaini ne da ya ga uwar bari mai yayi, ya bi sarki ne, saboda ka sarakuna ake bi. To sai ya zama yanzu nan da aka ba shi zaɓi tsakanin ko ya bi sarki ko kansa, sai ce ga kan. To mu yanzu kowannenmu yana son wannan kan ne akan wuya, shi ya sa muka faɗa ƙasƙanci da walaƙanci da muke ciki. Kowane yana son kansa biroshin wuyansa. Yanzu na ga mutane na ta kokawa, yanzu sun fara kukan tsadar rayuwa. Yanzu ka ci abinci kawai bala'i ne a ƙasar, kuma yanzu ana mutuwa da yunwa. Na ga wani clip da aka ce wani, an ma nuna hoton, an yi jana'iza ne na wata yarinya, sai babanta ya faɗi, ya ce to gaskiya zai faɗi abin da ya faru, gaskiya yarinyar nan yunwa ya kashe ta. Ya ce sun kwana a jere ya kai 40 sukan ci abinci sau ɗaya ne. Ce saboda haka sai ita ta ce to tunda abin haka ne bari ta riƙa yin azumi. Sai tana azumi, dan wannan abincin da ake samu sau ɗaya sai a ci sau ɗaya, kuma dan mata ya sara a yi ko da ruwa a sha, ruwan zafi a yi buɗe baki, kuma wannan a samu kuma shi kenan dai sau ɗaya. Da dai jera kwanaki shine daidai ƙarshe dai ta mutu. Ya ce wallahi yunwa ya kashe. Yanzu haka ana mutuwa saboda yunwa. Kuma gashi bayan an yin wata mutane, an kashe noma, an kashe kiwo. Da can mutanen ƙauyuka su suke noma abincin da muke ci. Mutanen ƙauye su noman suke, suna da rumbunsu cike da hatsin da suka noma bara, shi za su ci har ya zuwa baɗi, har ya zuwa a yi girbi, sabon girbi. Su noma abin da kaka su sayar da rara. Shi raran ne ake kawo kasuwa mu ga komai ya wadata. Su kuma makiyaya su kuma suna kiwo na shanu, su suke samar da nama da nono da sauran abubuwa da ake buƙata daga shanu ɗin. To aka zo aka dube ku aka ga cewa kuna zaune lafiya lau, su kuma na birni na kasuwanci da sana'o'i, 'yan birni kasuwanci da sana'o'i, mutanen ƙauyuka noma da kiwo. Ba zan ce noma kawai, galiba kiwon kaɗan ne, sai Fulani makiyaya su kuma kiwon kawai suke lagayo, amma ana musaya, shi yasa aka zauna lafiya. Ko da azzalumai sun sai da mai ba su ba da ko kwabo ba, ba su ba ko kwabo, ko da duk gwalagwalan da ke ƙasar na an ɗebi gwal ɗin an fita da shi ne, an ɗebi mai da gas an fita da shi ne, za mu rayu da noma da kiwo da kasuwanci da sana'o'i. Za ka ga ƙauye ko rijiya hukuma ba ta yi musu ba, amma suna zaune lafiya. Rijiya san ba ta yi musu ba, amma su haka su za su tona rami su yi rijiyarsu, su ɗebo ruwan su sha kuma lafiya lau, kuma ruwan lafiya lau. Manomi ya kwanta ya rashe-rashe a inuwan bishiya, ya sha iya kwandishina, ba abin da ya baya jin tsoron komi. Kaga ɗan Fulani yaro ƙarami yana kora shanu 100, bai wuce ɗan shekara 7 ba, ba abin da zai same shi a dokar, ba wanda zai ce zai iya tida'i a kansa ko a kan shanunsa, lafiya lau. Kaka na yi, makiyaya su zo ana rigirgen gonan da za su sauka, saboda inda suka sauka gonan da za su sauka za su samar da taki. Manoma suna son sauka a gonakinsu su yi masu taki, su ajiye shanunsu awa wata ɗaya su a ƙara gaba, su duk ko ina ana marhaban da su. Kaga su suke ta daga arewa su yi kudu, sannan inda damina sai su koma mashekari su yi noma da safe, da damina tana karewa sake koma su je kiwonsu.
Na nan kenan daga arewa zuwa kudu, akwai masu yi ma daga yamma zuwa gabas, tun daga Mali, ban san haikoyi, tun daga Mali har zuwa Central African Republic, za ka ga su masu kamar wata 6 zuwa da dawowa ana kiwo lafiya lau, noma da kiwo da birni kuma kasuwanci da sana'o'i. Ko hukuma ba ta yi mana komai, za mu rayu da wannan. To sai aka dubi ya za a wargaza rayuwar tamu, sai aka fara da kowane banga, 'yan banga suka fara kai ma Fulani makiyaya hari, ana kashe su, ana kwashe shanu. Shi kuma wannan shi da shanun su ne rayuwarsa, an raba shi da shanu. Aka ce wa'annan 'yan banga ne, sunan su wai Hausawa. Su kuma wa'annan da aka raba su da shanu aka ba su bindiga, aka ce ku je ku rama. Yanzu kuma aka zo aka ce Bafulatani shine wai ɗan ta'adda. To yanzu Bahaushe ya kashe Bafulatani, Bafulatani ya kashe Bahaushe. Ko kashe kanku, ba noma ba kiwo. Birni kuma a dinga cina ma kasuwanni wuta. Gobarorin da kuke zamani haka gobaran kawai ne, can gobara, can gobara, can gobara, duk bala'i ko ina. Yanzu duk mutane ana tada garuruwa ma, garuruwan da suke noma ma ana tada su gaba ɗaya, su dawo gari su zauna. In suka dawo gari me za su yi? Yanzu an hana noma da kiwo da kasuwanci da komai an hana. Yanzu ba abinci, yanzu ba tuwo, cin tuwo sai ɗan gata. Su ku azzalumai lafiya lau. To yanzu abin yana dafa mutane, sun fara magana, sun fara magana. Sai mu ce to ai abin da kuke magana nan yanzu tun tuni muka hango muku. Akwai wata magana da ni ina tsammanin yau ya kai shekara 30 da wani abu, na ce mutanen nan gab suke da su bi gida-gida su ga ko akwai ragowar tsantsaman fura, tsantsaman fura su ƙwace su watsar, su ce in talaka yana shan tsantsaman fura zai rena mu. To na ga an kusa kama wannan hanya. Yanzu ba ina ga tsantsaman fura. To ga mafita. Tafarkin Imam Hussein ne, sadaukarwa ne, wanda ba wanda yake niyyar ya sadaukar din, yana so ne a gyara masa ya zauna kawai. Kana zaune kawai a gyara maka shi, a biyo ka da tuwonka har gida, a kwankwasa kwankwankwan, ce menene gwamna ne, a ya turo ne, a ga ga tuwo, sai ga masha Allah wannan gwamna mutumin kirki. Haka kake so, zauna nan, zauna nan. Sadaukarwan Imam Hussein darasi ne ga masu neman yanci. Don haka muke cewa shi Hussein na kowa ne, na kowa ne, duk na mutuntaka ne, in kai har mutum ne kai. Na masu, in kai mai neman yanci ne, to ainihin al'alami ne na yanci, domin shi Imam Hussein ya fito ne ya yaƙi zalunci, kuma ba wanda ke son zalunci in ba azalumi ba. Na'am, azalumi lafiya lau. Kan ga an ce azaluman da sun ga halin da muke faɗin, kun ɗauka azalumi ya damu ne? Ai bai damu ba ma, yana tunanin yadda zai ƙara bala'i ne, shi bai damu ba. To azalumi na jiya ko na yau haka nan ɗabi'an su kenan, ba abin da ya dame su da al'umma, kansu kawai. To neman yancin al'umma sai da sadaukarwa, ba zaunawa za ka yi kawai sai abu ya zo ya gyaru da kansa ba. Za ka tashi ne ka ce ku ba ku yarda da zalunci ba. To kuma ba kawai baka yarda da zalunci, mujarradin baka zalunci ba, to ina mafita? A yi mene? Dole ka ce ga mafita ɗin. To akwai saƙon ƙarshe da Allah ya aiko manzansa da shi.
In aka bar shi aka ji ana neman fita wani wuri, to a yi trying mu gani. Ai yanzu dama yanzu an yi trying, ana ma kai ba an yi na wannan ba, a yi wannan duk wani izim izim izim. Yanzu ma demokuraɗiyyar ta kawo ƙarshe, yanzu an gano duk ƙarya ne, ba wani demokuraɗiyya gaba ɗaya, ba inda ake demokuraɗiyya duk a duniyar nan. Sun ƙarerayin banza da wofi, sun shekara da shekaru suna da sibin mutane ba ana demokuraɗiyya. To yanzu gashi ya tabbata, mun ga inda ake cewa su ne champion ɗin demokuraɗiyya ɗin, mun ga ƙarya ne balo-balo. Kuna ganin cewa ga abin da ke faruwa yanzu a Falasɗin, mutanen yamma ba su yarda da wannan ba, Amerika ba su yarda ba, amma mahukuntan Amerika suna ingiza ma wayannan miyagun makamai suna ta'asa. Ingila, mutanen Ingila ba su yarda ba, amma hukuma tana tura, tana zuwa tana barna a madadinsu. Demokuraɗiyyan kenan. Ya nuna cewa ba su duk ya nuna cewa ashe gwamnatin ba na mutanen ba ne, gwamnatin shaidanu kawai, gwamnatocin shaidanu ne, 'yan kalilan da suka mallaki dukiyan mutane suke sarrafa da suka ga dama, ana maku babaroro, wai ku ne kuke da gwamnati. To mafita shine ba kawai ka ce kai baka yarda da zalunci ba, a'a, to kana da alternative. In ban da zaluncin sai mene? Adalci. In ka ce min adalci, na'am, a waye koyar da adalcin? Wanne kai ne za ka kirkiro adalcin, ko adalcin Allah ta'ala ne wanda ya saukar da littafi a kai? Sannan kuma wane ne za a bi a sami adalcin? Wannan duk an maka sai in dai ba ka so. In kana son kai ala dole za ka yi zaman ka ne, sai wa'annan kake fatan su gyara maka, to za ka zauna haka na cikin. To abin da wannan ke koyar mana kenan, cewa za ka tashi ne ka tsaya kyam tsakani ga Allah. Kuma muna iya cewa mun ga sauran Imam Hussein, muna cewa ya saura ya yayi, mun kawo kuma shine ne yan tana haifar da natijoji. Kun ga jamhuriyar musulunci ta Iran, to natijan sauran Imam Hussein ne. Daga wani abu mamaki ma daga Ashura nan, shi yasa azalumai suke jin tsoron Ashura. Ai daga Ashura ne ana dukan ƙirji, ana sai aka fara cewa Mara Barsha, sai ana dukan ƙirji a lokacin Ashura ne, sai aka ce mutuwa ga sha. A wasu da ai ya hana Ashura shi sha din. Da Ashura sai ƙarfi, sai ya zama kawai ya juye. Wannan bakin hijabi ina suka ce da a can ma ai yan ƙauye suke sawa, sai duk matan birni kowa tana neman bakin hijabi ta sa. Duk kowa za su suka zo demonstration, mutanen ƙauye suka shigo gari su yi, sai ya zama kowa ma yanzu abin da yake sawa. Kafin a yaka kawai sai aka juya. Ashura ta canza al'amarin, revolution ne. Ko da ke na sha faɗa cewa a nan ƙasar su suna jin tsoron Ashura, sai yasa Ashura na tana ba su tsoro. Ina da gaskiya ma da Ashura ne suna ba azalimi tsoro. Shi azalimi yana jin tsoro, shi dama azalimi matsoraci ne, ko bakin kayan nan ma wallahi sai ya ji tsoro. Ballantana kuma ya ji ana cewa kakan kakansa Yazidu ya yi kaza, wai wai wai. Don mantikin azzaluman yau mantikin Yazidu ne, mantikin Yazidu mantikin Fir'auna ne da Hamana da Namarudu da azzaluman da suka gabata. Don har na yanzu duk tunaninsu guda ne. Haka kuma malaman su wanda ake ce masu malaman su wanda suke cewa hukuma ake bi, shugabanni ake bi, ana bin Allah da manzansa ne da sadiki, su ake bi, su ne kuma mafita. In ka ce ba su za ka bi ba, za ka sha wahala ne. Ya kamata yanzu mutane, kamar yadda alhamdulillah yanzu wannan ta'asan da wa'annan miyagu suke a Palestine ya sa mutanen yamma idanunsu ya fara buɗewa, suna cewa wa'annan wa'insu irin mutane ne wannan, ya ake maku wannan al'amari irin wannan kisa na kiyashi, amma kuna dakewa kuna ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan irin addini sai suka fara karanta Alƙur'ani yanzu, to da suke masallatai suna musulunta. A lokaci guda kuma su kuma musulmin sun fara da a to me ya faru ne wannan wani irin musulunci mu kuma muke, mu kuma yanzu an jefa mana rigima tsakaninmu. Don an jefa musulmi kuma sai su yi ta rigima tsakaninsu, musamman madinan ƙasar an yi raina hankalin mutane, an ba su rigima. Yanzu kamar da ke an na farko an rugurguza ko an sa rigiman manoma da makiyaya, An ku kuma ma gari an gari an san ku yan wannan, yan kaza, yan kaza, yan kaza, yan kaza, har ma mutane sun daina kiran kansu musulmi, sai su kira su kansu da su wa'insu abu wani suna na kila ba. Ka ce kai mutum ma ce ma shi musulmi ne, ya ki wai shi abu kaza ne ko shi dan kaza ne. To mu sunan mu musulmi, sunan addinin musulunci. In kuma kai ka sa mana sunan da ranka ya ga dama, kuma business ɗinka ne. To darasin da za mu koya daga wannan shine mu kowa ya aniya ya ga cewa shi ma mai zai bayar, mai irin sadarwa zai irin ta Imam Hussein. Amma fa karkace a sadarwa ana yi kawai don duniya ne, a ana yi don a fita ne duniya da lahira. Shi ya sa ma ainihin kaga su wa'annan suke dakewa. Alhamdulillah, mutanen Palestine Allah ta'ala ya ba su sabati, kuma mun tabbatar da cewa insha Allah nasara nan tare da su, don Allah ta'ala yana taimakon da ake zalunta. Ba Allah ta'ala baya taimakon azzalumai, azzalumai kuma za su taɓa nasara ba. Aƙiba Allah ya ma mu'mini alwashi, kuma insha Allah al'azim al'umman Palestine za ta zama ita ce mai nasara a ƙarshe. Amma yanzu sadaukarwar da yawa, irin sadaukarwar nan idan mutum ya kamata ya ga irin wannan irin sadaukarwa gaba ɗaya ake share iyali gaba ɗaya, uba da uwa da 'ya'ya gaba ɗaya, in ma da tsofaffi duk gaba ɗayansu da jarirai duk gaba ɗaya ake kawo, amma ba su yi hasara ba, duk ba iyakar rayuwar kenan ba. Kuma tabbas shahada suke, don ma akwai alamomi da dama da aka gani na wanda saka ga an daɗe da rugurguza gini suna cikin, aka tono sai a ga suna ƙanshi. To wannan ya sa in yamma na ƙoƙarin su ga Alƙur'ani, kai kuma musulmi ya kamata ka dubi kanka, kai me same ka ne? Ko nan da kuke zaune kara zuba haka nan ana muku abin da aka ga dama, me ya same ku ne? Ya kamata ku nemi mafita, kuma ku fara tunanin cewa to menene kuka bari a addini. To ƙarshe dai na san saƙon da a taƙaice ba wai dogon magana za mu yi ba, na mariga ɗauke muku dogon lokaci ina wannan bayan. Kowannen mai tunanin cewa wannan kan nasa da ke birbishin wuya, in yana ganin yana da tsada ba zai bayar ba, to ya tunanin kan Imam Hussein, ya kwatanta kansa da kan Imam Hussein, nasa ne ya fi. A shi yake gani in kana tunanin cewa ya kamata a bakka ne kai wa'azi, ai shi ma yana cewa a bashi za ka yi wa'azi fiye da shi ne. Ta sai shi a babban wa'azin da ya shi ne sadaukar wanda ya. Kuma duk da za mu ba da kawo kan namu ce ga su a girbe, sai dai addini ya tabbata. Guda nawa za a cire? Addini zai dawo. Kaɗan ne za a ɗiba. In miliyan aka ɗiba mana da miliyan nawa. Amma in muka ƙi bayarwa za mu zauna cikin walaƙanci da ƙasƙanci, ƙasƙanci da walaƙanci. Allah ya kiyaye. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu sabati. Allah ta'ala ya taimaki al'umman Falasɗin. Allah ya ji kan shuhada ɗinmu da namu wanda lokacin bare da wannan bana ma duk muna iya cewa daidai wannan lokaci na Julai ya zo dai lokacin tunawa da shahidanmu na ranar Kudus wanda ya auku a Julai 25, da kuma 'yan uwan da aka kama a Eagle Square da wanda aka kashe a shekara 5 da suka wuce. Har yanzu ga su kimanin mutum 60 da wani abu sannan an tsere a gidan kurkuku na Kuje an kyasake su. Sannan kuma da shahidan da suka yi shahada a wannan lokacin, da kuma duk shahidanmu da suka yi shahada tun shekarun baya har ya zuwa yau, da kuma waɗanda masu zuwa da shahidan dukkanin wannan al'umma, Allah ta'ala ya tara su tare da Imam Hussein a gidan tsira. Allah masarki, muna roƙonka ka taimake mu da taimakonka, kare mu da kariyanka, kiyaye mu da kiyayenka, ka kawo mana mafita a wannan al'umma da muka samu kanmu a ciki. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala abna'i al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.